Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'ar musulmai, barkanmu da wannan lokaci. Fatan mun wuni lafiya. To, Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wato 'yan uwa, wani kira ne nake so na yi ga dukkaninmu musulmai, ko in ce wata 'yar ƙaramar ankararwa nake so na yi ga mutanenmu. Sakamakon wasu sababbin hanyoyin yaudara da suka fito, wanda mafi akasari kuma al'ummarmu jama'ar arewacin Najeriya, gaskiya mu muka fi faɗawa cikin irin waɗannan abubuwan. Wato a wannan lokacin, sakamakon kusan za a ce mu'amala ta banki da sauransu ta fara samun karɓuwa sosai da sosai. Jama'a suna amfani da banki. Za ka ga mutum wani ma bai gama wayar mai bankin ba, amma za ka ga yana da shi. So hakan ya ba wa waɗancan mutanen banza dama, wanda suke amfani da wasu hanyoyi na abubuwan yaudara, suke turo da mutane abubuwa kala kala wanda ake yaudarar mutane, take kaiwa ga an kwashe mana kuɗaɗenmu, an yi mana sace sace, ko kuma ka yi exposing ɗin secret ɗin da yake cikin wayarka kai ba ka san ka yi exposing ba. To, akwai a yanzu an samu gaskiya development, kamar yadda duniya is always take progressing. So haka wannan hanyoyin yaudarar suke ƙara ƙaruwa. Sai kullum ana ƙara kawo wani technology, su ma suna ƙara hango wasu hanyoyi da za su cuci mutane. To, akwai tools wanda ake amfani da su a cyber security. Su kuma waɗannan tools ɗin wani lokacin ana yin su ne don kamar protection. So in the other hand, idan kai bad guy ne, idan mutumin banza ne, yakan iya amfani da shi ta hanyar da zai cutar da jama'a. So akwai wani strong tools wanda a cyber security ake amfani da shi. I think sunan shi Metasploit software. Eh, Metasploit. Akwai kuma Nmap. So waɗannan tools ɗin two ways ne da ake amfani da su wajen penetration, penetrating ɗin network. So tools ne masu ƙarfi wanda gaskiya in aka turo maka da wani abu, idan ka shiga, to sai dai in Allah ya kiyaye ka kawai. Eh, amma gaskiya mawuyaci ne ka ga duk wani bayanai naka da duk wani abu da suke so su yi da IP address ɗinka, za su iya samun damar da za su shiga su yi ma penetration, su yi ma duk abin da suka ga dama. Akwai wannan message ɗin wanda shi nake so mutane su yi ankara da shi, wanda ake kiransa a cyber security, wanda ake kiranshi payload. Payload. Wannan message ɗin gashi nan, kun gan shi na farkon nan. Za ka ga message an turo maka shi an rubuta unknown. Kun gan shi na farkon nan, gashi nan an rubuta unknown. Bari in ɗan zagaya. Yauwa, gashi nan. Bismillah. Yauwa, gashi nan wannan unknown ɗin. Okay, to bari mu shiga cikinsa. In yi shahada. Yauwa, kun gan shi nan? Kun ga an daɗe ana turo min shi. Kun gan shi? Kun gan shi? To, wannan hanya ce wacce ake bi gaskiya ake cutar mutanenmu da dama. Wanda mafi akasari masu amfani da layin MTN su aka fi turo wa wannan saƙon. Ba mu sani ba kamfanin ne basa kiyayewa da wannan abubuwan makamanta haka ko kuma Allahu a'alamu. To amma dai ina kira ga jama'ar mu musulmai, gaskiya mu ankara da wannan abun. Shi ake kira da payload. Za ka ga an turo maka da alamar, za ka ga unknown sender, gashi nan ba ka san waye ba. Ba suna ba komai. Kawai za ka ga an turo ma, sai a ce maka gashi nan daga ƙasa an ɗan ce ma "tap to download". Kun ga an turo min shi ya fi guda 10. Gashi nan ana ta turo min shi daban daban. Saboda me? Targeting ɗina suke yi. Saboda idan aka ce wayanka gaskiya kana amfani da ita wajen network, kana hawa intanet da sauran abubuwa, to dole IP address ɗinka yana hawa kan network. So therefore, the more suka samu wannan, za su yi ta bibiyar ka. Sai dai ka ga an turo maka message ka rasa taya aka yi aka turo maka shi. To wannan shi ake kira da payload. Idan ka taɓa wannan download ɗin, babu inda zai kai ka, za ka ga ya kai ka empty guri ne. Ba wai browser zai kai ka ba. Ba wata browser da zai kai ka. Kawai empty guri ne. Za ka ga an kai ka, ba za ka ga ba za ka yi downloading ɗin komai ba. To wallahi kana taɓa wannan abun, kana taɓa shi, na rantse da Allah, na baka sati 2 ko sati 3. In dai har kana amfani da wayarka wajen transaction na irin online banking da sauran abubuwa, especially cryptocurrency da waye, wallahi sun samu duk, sai sun tattara duk wani bayanan wayarka. Allah! Wannan shine na farko. Sai kuma phishing link.
Gashi nan irin wannan abun da ake turowa wai su Bola Tinubu yana raba 30,000, Atiku yana raba 30,000, waye waye, gashi nan. Hanyoyin yaudara, to su ake kira da phishing link. Za a turo maka da link marasa kan gado, ka rasa ma ina ya dosa, gashi nan. A kwana kwanan nan jama'ar mu an samu wannan matsalar. Sun je banki suna ta ƙorafi. To wa za su yi wa ƙorafi? Banki ba dama da kuɗinka zai ba, ba zai taɓa dama da kuɗinka ba. Don haka da Allah jama'ar mu mu kiyaye, mu rage wannan san irin waɗannan abubuwan. Kome aka turo ma ka ce sai ka, in an turo ka shiga ka yi rajistan ma a ce kai sharing. Gashi nan sai ka ga kai ma an turo ma, wannan ya tura wannan, ai ta sharing ɗin abu. Kuma an fi shekara nawa ana wannan abun, kuma babu wani wanda ya taɓa shiga link ɗin nan. Dan abin takaici ma ka shiga ka ga ba ka samu ba, amma wai ba za ka haƙura ba. Sai ka ƙara shiga in wani in za a turo ma 100 ka ga wai mutum sai ya ƙara shiga. Kuma cutar mu ake, kuma mu Hausawa wallahi mu aka fi cuta, abin takaicin ma kenan. Ni dai ina kira ga mutane da Allah mu kiyaye irin waɗannan abubuwan. Mu kiyaye irin waɗannan abubuwan. Wannan shawara ce a taƙaice. Yauwa, da Allah jama'ar mu musulmai mu kiyaye da irin waɗannan abubuwan. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Amin.